To alhamdulillah, bayan an dawo da fitila ya ce fa in lam yajid, in shi wanda yake yin alwalar bai sami udan, magogi wanda busasshe ɗin ko kuma ɗanye ɗin ba, in ba mai azumi ba ne, istaka bi asbu'ihi, to ya goge haƙorin da ɗan yatsansa. To kaga mun yi magana akan mustahabi na ɗaya a cikin huɗu. Sai ce athaniya, fadila ta wato mustahabi na biyu shine at-tasmiyatu fi awwalihi. In mutum ya zo zai alwala, farkon ta ce bismillahir rahmanir rahim, ya ce mustahabi ne fi awwalihi, farkon alwala ɗin. Waƙila bi inkariha, wato a wani ƙaulin sashin maluma sun ce makaruhi ne in za ka yi ka fara da bismillahir rahmanir rahim. An samu magana nawa? Biyu. Wa aujabaha qaumun khilafan lil arba'ati, amma wasu sashin masana fiqhun musulunci sun ce ai karanta bismillah ɗin ma wajibi ne, amma wannan ya saɓa wa fatawar wato maluman nan na kan gaba guda huɗu, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, Abu Hanifa. To su kam wanda su a wannan fatawar cewa yin bismillah in za a fara wajiba ce, su ba su fatawa da wannan ba. Ana fahimta? Yawa, mun ji cewa a bayanin sashen maluma cewa bismillahir rahmanir rahim in za a yi alwala mustahabi ne. Wasu suka ce a'a, lura da hadisan da sauransu da suka kawo, ai tunda ba a ce haka annabi yake ba a wasu, suka ce to wannan su kuma sun ce wakila bi inkariha, suka ce makaruhi ne. Wasu suka ce a farawa da bismillahir rahmanir rahim wa aujabaha qaumun, wasu maluma masana fiqhun musulunci sun ce yin bismillah ɗin wajibi ne, khilafan lil arba'ati, sun saɓa wa fatawar maluman nan guda huɗu, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu Abu Hanifa. Su ba sa cikin waɗanda suka ce wajibi a yi bismillah. Abin da yake mustahabi a alwala, al-thalitha, fadila ta huɗu, takrarul magsulati marratain aw thalathan. In ka wanke gaba ta fita ta alwala, to maimaita magsulat, guraren duk da zaka wanke, ba gun da za a shafa ba, ba shafawa ake ce a maimaita ba, magsulat gun da ake wankewa. Marrataini, ka maimaita mayawa biyu, aw thalathan, ko kai uku, duk mustahabi ne. Sai ya ce amma wa thalathu afdal, wanda ya maimaita sau biyu ya kai ya maimaita sau uku ya fi samun lada da yawa. Mustahabi na huɗu sai ce arabi'a, fadila ta huɗu shine ya ce ibtida'u bil mayamin qabla al mayasir. Da abin da zaka wanke a gaban alwala mai guda biyu, kaman hannu, kaman ƙafa, hannaye ai biyu ne, ƙafafuwa ma biyu ne, to fara daga na dama, na dama ɗin, qabla al mayasir, kafin ka yi na hagu, wannan mustahabi ne. Da zaka wanke na hagun tukun ka wanke na dama, ta yi, amma ka bar mustahabi. A cikin shidan nan, alkhamisa, fadila ta ainihin biyar shine al-ibtida'u bi muqaddamin ra'asi, In ka zo za ka wanke fuska, to ka fara da magabacin kai ɗin, goshi kenan, ta nan za a fara, sannan a sauko da shi zuwa ƙasa ɗin, mafaɗinta daga wannan kunne zuwa ɗayan, daga na dama kenan zuwa na hagu. Wato mustahabi na shida, ya ce as-sadisa, ta shida, fadila ɗin zikirullahi fi asna'i wudu, fi asna'il wudu. Kowace gaɓa ka zo za ka yi, kar ka dinga yi kaman wani kayan hira ne ko kuma wani kayan ɗan jin daɗi ne da sauran, ka dinga tuna Ubangiji a kowace gaɓa cewa ibada mutum yake yi, ba ɗan shaƙatawa ne na zuba ruwa da sauransu ba. Sannan daga cikin zikirin Ubangiji ce na alwala, wa an yaqula fi akhirihi, mai alwala ya faɗi a cikin ƙarshen alwala ɗin: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, na shaidawar cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Wato Allah shi kaɗai yake a zatinsa, bai haɗa zati da talikai ba. Saboda haka aƙidar wahdatul wujudi kafirci ce, cewa wai komai ma Allah ne can gare bakin su. Wahdahu, shi kaɗai yake, la sharika lahu, baya da abokin tarayya a zatinsa Allah, baya da abokin tarayya cikin aikinsa, ba mai taya Allah aiki, ba mai tarayya da Allah wato a cikin sunayensa da siffofinsa. Da haka shi mutum ya ce ashhadu, ina shaidawa, la ilaha illallah, babu bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kaɗai yake, la sharika lahu, baya da abokin tarayya a gare shi. Sai kuma mutum ya sake cewa wa ashhadu, kuma ina shaidawa, anna Muhammadan, tabbas Annabi Muhammadu, abduhu, bawan Allah ne. Aƙidar musulunci ba inda ta ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ne ko ɗan Allah ne ko ɗan majalisa Allah ne. A'a, abduhu, bawan Allah ne, shi ya halitta shi kamar yadda halitta kowa, kuma ya ɗauki daraja mafificiya cikin talikai ya bashi. Wannan bata fidda shi daga abduhu, bawan Allah ba. Wa rasuluhu, kuma jakadan Allah ne da Allah ya zaɓe shi ya fifita shi akan manzanni duka, ya aiko shi da Alƙur'ani mai girma zuwa ga duniya gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wa sallam, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wannan mutum yana karanta bayan ya kammala fa alwala, sai ya addu'a ce: Allahumma ja'alni minat tawwabin, ya Allah ka sanya ni cikin masu tuba, muna dawowa zuwa gare ka ga barin aikin laifi. Waj'alni minal mutatahhirin, Allah ka sanya ni cikin masu wato tsarki na zuci da baki da aiki. Mutum ya wannan addu'a. Wa zada Shafi'i, Imamu Shafi'i a fatawarsa ya ƙara da cewa, wato ya ƙara da cewa mustahabi ne masu raqabati, shafar wuya can in ka je shafar kai ɗin ka shafa har da ƙeya. To wannan Imamu Ash-Shafi'i ne yake da wannan. Wa amma ja'alul ina'i ala al-yamin fa zalika in amkana lahu. Wato idan zai yiwu maka makai, wato kwantena, abin da zaka zuba ruwa a ciki, to ka sanya shi a wajen hagu, a dama, ko ka sa shi ta nan, kar ka sa shi a nan inda kake alwala kuma yana nan, wani abin ya je na fantsama ciki, sai ka sa ta dama. Wato menene ko ya ce wa ja'alul ina'i, da sanya makai, abin zuba ruwa, alal yamini, a sa ɓarin dama, fa zalika wato in amkana kenan, wannan in zai yiwu. In kuma ba za ka ba gurin da za ka sa ta nan, to sai ka sa ta wani gurin, amma dai kar ka sa inda za a yi. Wa amma makaruhatiha, amma abin da ake ƙyama Nata ita alwala fa sittun, shida ne. Wahiya su ne alwudu'u fil khala'i, ka je banɗaki, a nan za ka yi alwala. In ka yi haka alwalarka ta yi, amma ka yi makaruhi, ka yi abin ƙyama. Za ka ga ma kana yin haka ɗin sai kai ta mantawa ta gaɓar kaman ka yi wata kaman baka yi ba. Don gurin banɗaki gurin zaman shaiɗanu ne. To an fi son za ka yi alwala ba a banɗaki ba, amma in ka yi ta yi, sai dai ka yi makaruhi. A cikin abin da ake ƙyama a alwala, wal kalam gaira zikirillahi, da kuma maganar da ba wai ambatan Allah ba ce ta'ala maɗaukaki. To yin ta ka mutum mai alwala ya fara alwala, to mu yi har mu gama ba surutu. Amma ka zo ka tarar da mutane suna alwala, aka yi kaza kaza, wallahi wannan da ya je zai tsallaka mota da ya fita a guje kaza kaza. To kaga gashi yana aikin ibada, kai ka ce yana wani abu ne da ya ga dama yana yi dan kansa, alhali shari'ar Allah ce Ubangiji ya sa mu yi ta, kuma ya sa Annabi ya koyar da yadda za a yi, ba harka ce ta wasa ba. Saboda haka ba a wata magana ana alwala sai dai na ambatan Allah. An kuma mutum yayi yana yi, shikenan ya rasa ladan abin da yake na mustahabi, yayi abin da ana kyama. Wa yake kyama? Shari'ar Allah. Allah bai yarda da haka ba. Wa ikthar min sabbil ma'i, sannan makaruhi ne, abu ne da ba a so ka yawaita kwara ruwa. Irin alwala mu ta zamanin nan, mutum ya buɗe famfo kafin ya gama ya zubar da bokiti guda. To wannan laifi ne. Idan mutum ya je yana ta kwarar da ruwa ɗin nan, daidai sanda kake zubar da ruwan nan, wani kuma a lokacin yake mutuwa saboda ƙishirwa, moɗa ɗaya bai samu ba, maƙwarwa ma. To an hana mutum ta'adin ruwa a alwala, ko da a bakin teku kake alwalar. Saboda addinin Musulunci addini ne na Allah, yadda za mu yi yadda Allah ya ce. Al-iktharu min sabbil ma'i, yawaita kwara ruwa makaruhi ne a alwala. Wal iktisari ala marratin wahidatin fil maghsulati, kuma makaruhi ne mutum ya taƙaita alwalarsa wanke gaba ɗaiɗai, ya wanke hannun sau ɗaya, na dama ma sau ɗaya, na hagu sau ɗaya, na kaza sau ɗaya ɗai. Gurin da ake wankewa ka gamsu da yi ɗaya. To me yasa aka ce almagasulati guraren wankewa? Dan na shafawa shi ba sai ka sake ba. Shafar kai ba biyu ake yi ba, shafar kunne ba biyu ake ba. Kaga wannan ba magasulat ba ne. Guraren shafawa daban, guraren wankewa daban. To idan mutum ya zo magasulat, ka yi ɗaya tak, kaza ɗaya, kaza ɗaya, kaza ɗaya, an dan an ce a ce ai ɗaya ma yayi, to yayin. Amma an kai haka ɗaya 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 ɗaya, to kai makaruhi. Illal alim, sai dai mutumin nan malami ne bil wudu'i, wanda yake alimun bil wudu'i, ko illal alimu bil wudu'i, sai malamin da ya san alwala. To in malamin da ya san alwala ne yayi ɗaya ɗaya ɗin, shi bai yi makaruhi ba. Dan menene? Idan ya zo zai yi ɗayan haka misali, in ya ji bai fita ba, to har yanzu ɗaya fa bata cika ba, sai ya ƙarasa shi, sai ya yi ya tabbatar ya cika, to ɗaya. Amma fa idan bai riga ya wanku sosai ba, ko ka yi sau biyu, to kaga tunda bai cika ba, ɗaya bata yi ba tukun, sai ya fita tas, to ɗaya, sannan ka zo da na biyu, sannan ka zo da na uku. To idan mutum ya ce ya gamsu zai yi ɗaiɗai, to ya yi makaruhi. Sai dai illal alima bil wudu'i, sai wanda ya san alwalar. To shi kan yayi ɗaiɗai ɗin, an san ya riga ya san abin dama, to shi ba makaruhi a gurinsa yayi. Saboda haka da malami da jahili da bambanci. Yawa wa ziyadatu ala thalathin, Makaruhi ne mutum ya wanke ɗaya ya fita tas, ya yi na biyu ya wanku, ya yi na uku ya wanku, ya ce bari in ƙara na huɗu, tsafta ta yawa. To in kai na huɗun kuma ka je ka shiga laifi. Saboda haka ƙarawa akan na uku kuma makaruhi. Saboda haka addini ina yi bari na bari. Wa ya ce mu yin? Allah. Waye bayani? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To sai ce wal wudu'u fi awani dhahabi wal fidda. Kuma a musulunci an hana mu wato fankama da alfahari da aikin wato nuna alfarma ga abin da ba shari'a ce ta yadda mutum ya yi ba. Daga cikin abin da Allah ya hana mu amfani da shi a mu ci abinci ko mu yi alwala a ciki ko wanka haka, shine al'awani, makai, abin zuba ruwa, kwantena, azhab. Ba za ka zo don tsabar kuɗi ka dinga alwala da butar zinare ba, wal fiddati, ko kuma don tsabar dukiya ka dinga alwala da butar azurfa, ba a yadda ba. Kun gane ko? Yana daga cikin abin ƙi. Waƙila, wasu malama suka ce a ba fa makaruhi kawai ba fi haza, a game da alwala buta ko makai na zinare ko na azurfa, suka ce ya fi gaban fa makaruhi, innahu haramun, wannan tabbashi haramiya ce. Wal mashu bil mindili, ya ce ja'is. Idan ka riga ka yi alwala, ka shafe jikinka da mayani haka ko wani abin nan, bayan ka yi alwala ka shafe, wannan ya halatta. In ka yi ba ka yi laifin komai ba. Kun gane ko? Yawwa, wannan ya halatta mutum ya yi shi. Wastuhibba Shafi'i tarkahu. Amma Imamu Shafi'i ya ce kai, shi fa a fahimtarsa da addinin musulunci makaruhi ne shafe jiki da mayani bayan an yi alwala. To sai mu tsaya a nan ko? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To wala Allah akwai gurin da wani yake ko karatun bai fito.